Wannan matsala ta intanet da aka samu, wacce ta samu asali ne saboda cables ɗin da aka jawo daga ƙasashen Turai zuwa Afirka ta hanyar ruwa, ko in ce teku, sun kakkace ba wuri guda ba ma. Saboda wannan kace-kacen da aka samu, abubuwa da yawa sun tsaya saboda network da yawa da ake amfani da shi na waya, za ka samu cewa suna amfani da wannan cables ɗin ne suna samun access. So sannan kuma wannan abin ya yi affecting service providers da yawa. In na ce service providers, ina nufin kamar irin su hosting companies, irin su SMS companies da sauransu. Wa'anna da, for example, kamar banki, idan kana so ka shiga bankin mobile app ɗinka, akwai buƙatar maybe in za ka yi register sai an tura maka SMS, and wannan saƙon da ake turawa na text, wa'anda da ke handling wannan abubuwan mahi yawancin suna amfani da wannan network ne daga wannan cable ɗin. Mafi yawancinsu za ka ga cewa sun tsaya yanzu ba sa aiki. Haka WhatsApp, haka Facebook, haka Telegram, haka Twitter. So sannan bayan ma wa'annan akwai abubuwa wa'annan da suka shafi internet wa'annan da za ka ga cewa idan kana browsing, abin da kake yi cikin second second yanzu zai ɗauke ka mintuttuka masu tsawo kamin ya ƙare. So gaskiya wannan abin ya shahi businesses sosai. Duk wanda business ne yake online ko kuma yake transaction na kuɗi zai ga cewa wannan abin ya yi affecting nashi.
Kai ƙwararre ne a wannan fanni. Kana ganin zai ɗauki kamar yaushe kafin sadarwar ta dawo daidai?
So da yake wa'anda da suke kula da wa'annan cables ɗin ba kamfani ɗaya ba ne, akwai wa'anda suka ce nan da sati 3 za a magance wannan matsala. Akwai kuma wa'anda suka ce zai iya kaiwa har nan da sati 5 kamin abin ya dawo daidai ya ci gaba da aiki. Kuma inda abin ya ƙara wahala shine wannan cable ɗin da ake so a gyara cikin ruwa take. So kaga kamin ma a gano ga inda ta samu matsala a gyara, kaga ba ƙaramin aiki ba ne, because ko cikin teku can ƙasan teku take. Amma kamar yadda aka yi hasashe, wannan shi zai iya kaiwa sati 3 zuwa sati 5 ana gyaran shi.
Wani irin hasara kake ganin hakan ya haifar wa al'umma?
Idan ana maganar hasara ta kuɗi, Najeriya kaɗai ta yi hasarar kuɗi wajen dala Amurka miliyan 593.6, wadda ba ƙaramar hasara ba ce.
Waɗanne hanyoyi kake ganin al'umma, musamman waɗanda harkokinsu ya ta'allaka da amfani da sadarwa, ya kamata su bi domin kaucewa faɗa ma irin wannan matsala da aka samu zuwa gaba?
Akwai hanyoyin samun intanet da dama, kuma daga ciki akwai wadda ake amfani da satellite, ma'ana tauraron ɗan adam, wadda za ka aje daga cikin gidanka ka saita ta ta fuskanci sama kuma ka rinƙa samun intanet nan take daga gare ta, kamar irin su Starlink. To amma ba nan matsalar take ba. Inda matsalar take, idan kai kayan amfani da ita ka samu intanet, su can bankin ka ko kuma application ɗin da kake so ka yi accessing, in fa su ba su yi amfani da irin ta suka yi samu intanet ba, kai ba za ka iya accessing services nasu ba. So shi yasa wannan abin yake da matsala. Za ka ga cewa ko kai kayi maganin taka matsala, in dai services ɗin da kake amfani da su ba su yi amfani da wannan intanet ta tauraron ɗan adam ba, so za ka ga cewa ba lalle na a samu abin da ake so ba.
Umar Kabir Ɗan Anini, mun gode ƙwarai.
Ina godiya sosai.